أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وآله وأصحابه وسلم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Jama'a masu sauraron mu a wannan gidan namu mai albarka, wato Al'ijaba 11 TV. Muna yi maku barka da wannan lokaci kuma muna yi wa kowa fatan alkhairi. A farko dai muna addu'a, muna roƙon Allah da dukkan bukatunmu na alkhairi Allah Ubangiji ya biya mana, dukkanin abin da ya fi ƙarfinmu Allah ya yi ya mana. Ya Allah, ka ba mu lafiya da zaman lafiya dan girman Alkur'ani, dan alfarma Sayyidina Muhammad Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Jama'a masu sauraron mu, abin da muka zo maku da shi a wannan yammaci shine sirrin Suratul Fatiha na samun jalabi wanda ake yi a kwana 7. Insha Allah tabaraka wa ta'ala. Idan ya zamanto cewa ko kana harka kasuwanci, kana so harka kasuwancin ka ya haɓaka, ko kana karɓa kwangila ko almajiranci kake, insha Allah ka yi ƙoƙari ka yi wannan sirrin, za ka sha mamaki. Abin da ba so yana da kyau sai kana da wani abin da kake yi, wata hanyar da kake bi har kana samun kuɗi. Wannan sirrin idan za ka yi, domin hanyar da kake neman da shi ne wannan jalabin zai ɓillo maka. Amma wai ba ka da komai kawai sai dai ka yi ka je ka kwanta, gaskiya wanda ba yin wannan. Duk wanda ba shi da wani abin da yake wai sai dai ka yi shi kawai ka je ka kwanta. Sai kana da wani abu, hanyar da kake samun kuɗi. Amma idan matuƙa ka yi ƙoƙari ka yi wannan addu'ar, za ka sha mamaki kuma za ka gode wa Allah. Amma ba tare da ɓata lokaci ba, kafin mu je kan bayani yadda wannan sirri mai albarkan yake, in dai wannan shine farko shigowarka wannan gidan namu mai albarka, dan Allah kar a manta a yi mana subscribe, a danna mana ƙararrawa domin shirye-shiryen namu ya dinga zo maku kai tsaye idan muka saka. A yi mana liking, a yi mana share dan al'umma annabi da yawa su amfana da wannan sirri mai albarka. Yadda ake yin wannan sirrin shine kamar haka. Ana fara wannan aikin a ranar Lahadi a kowane lokaci. Duk lokacin da ka san nafila ya halalta, za ka iya farawa. Ko bayan idan aka ce wai rana ya fara ketowa, za ka iya yin shi bayan ƙarfe 2. Ina fata an gane. Na'am, amma ba yin shi a tsakiyar dare. Ba yin shi a tsakiyar dare. An fi so ka yi shi abin da ya fara tun da safe kafin dare. Ina fata an gane. Na'am, ana fara ranar Lahadi. Idan za ka fara wannan aikin, ka samu turare mai kamshi ka shafa, ka yi alwala. Ka shafa turare mai kamshi, sannan sai ka tada nafila raka'a biyu. Raka na farko Fatiha ɗaya, Alam Nashra. Raka na biyu Fatiha ɗaya, Iza Ja'a. Bayan in ka yi sallama sai ka yi miftahul amal, wato istighfari kafa 100, a salati annabi kafa 100, la ilaha illallahu kafa 100. Idan ka gama yin miftahul amal sai ka daga hannu sai ka roƙa alkhairai a wajen Allah, ka roƙa jalabi Allah Ubangiji ya buɗa maka harkokin da kake yi. Allah Ubangiji ya buɗa maka, ya buɗa maka gabas, yamma, kudu, arewa. Allah ya buɗe maka arziki ya yi ta zuwa maka daga ko'ina a faɗin duniya. Idan ka yi roƙo, sannan sai ka fara Alhamdulillahi Rabbil Alamina. Alhamdulillahi Rabbil Alamina, iya wajen za ka tsaya. Alhamdulillahi Rabbil Alamina za ka yi 7,777. Idan ka gama sai ka ƙara yin addu'a. Ka gama na wannan ranan kenan. A ranar Litinin, sannan a ranar Litinin bayan in ka yi nafila, ka yi miftahul amal, sai ka fara Ar-Rahmanir Rahim, Ar-Rahmanir Rahim, Ar-Rahmanir Rahim. Za ka yi kafa 7,777. Ranar Talata sai ka yi Maliki Yawmiddini. Bayan ka yi nafila da miftahul amal sai ka yi Maliki Yawmiddini, Maliki Yawmiddini kafa 7,777. Wato ranar Talata kenan. Ranar Laraba, Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. A ranar Laraba kenan. Za ka yi kafa 7,777 baya nafila da miftahul amal, kuma sai ka yi addu'a kafin ka fara, kafa 7,777. Ina fatan gane, wannan shine Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in na ranar Laraba kenan. Ihdina siratal mustaqim shine za ka yi ranar Alhamis, kafa 7,777 baya in ka yi nafila da miftahul amal. Ina fatan gane.
Na'am. Ranar Juma'a, siratal ladhina an'amta alaihim, siratal ladhina an'amta alaihim shine zaka yi ranar Juma'a kafa 7777 bayan in kayi nafila da Miftahul Ana, sai bayan kayi nafila da Miftahul Amal. Ranar Asabar shine ranar da zaka yi khatama, sai ka yi wato ghairil maghdubi alaihim waladdallin, zaka yi kafa 7777 bayan nafila da Miftahul Amal, wato ranar Asabar kenan. Idan ka yi ranar Asabar sai ka samu abun da ya sawaka, sai ka je ka yi sadaka insha Allah tabaraka wa ta'ala. Idan aka ce ka yi wannan addu'an, ka yi wannan aikin a wannan satin, kafin a ce sati ɗaya ya zagayo, zaka ga abin mamaki. Jama'a, wannan sirrin yana da matuƙar tasiri sosai. In dai jalabi kake nema, dan Allah ka je ka yi wannan sirrin, zaka sha mamaki kuma za ka yi mana addu'a. Zaka gode wa Allah kuma zaka yi mana addu'a insha Allah tabaraka wa ta'ala. Allah Ubangiji ya karɓa mana kuma ya ba mu sa'a da nasara. Na'am, a nan muka kawo ƙarshen bayanin wannan sirri mai albarka. In dai akwai abin da baka gane ko baka fahimta ba game da wannan sirrin, zaka iya tuntuɓar mu a kan lambar wayar mu ko ka tura mana sako a WhatsApp ko a comment section don neman ƙarin bayani. Kuma in dai wannan shine farko shigowarka wannan gidan namu mai albarka, da Allah kar a manta a yi mana subscribe, a danna mana kararrawa domin shirye-shiryen namu ya dinga zo maku kai tsaye idan muka saka. A yi mana liking, a yi mana sharing dan al'umma Annabi da yawa su amfana da wannan sirri mai albarka. Allah Ubangiji ya sa mana ijaba a cikin dukkanin addu'o'inmu dan girman Alkur'ani, dan alfarma Sayyidina Muhammad Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa alihi wa ashabihi wa sallim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.